وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a cikin ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina, Najeriya, inda a kowace rana irin ta yau Litinin muna haɗuwa a wannan masallaci inda muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwadda ta babban malamin fiƙihu kuma malamin hadisi, Imamuna Malik ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 265 a cikin kitabu Salatin Laili. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na uku a cikin kitabu Salatin Laili a hadisi na 266. Malam ya ce babun al'amri bil witri. Babi na gaba zai yi magana akan umarni da yin wutiri, mana umarnin da shari'a ta bayar ga musulmai cewa su yi wutiri. Za mu ji wannan umarnin na wajibci ne koko na mustahabbi ne, mana umarni ne na dole sai an yi, ko umarni ne na in mutum ya sa kan shi ya yi ya samu lada a wajen Allah, in bai yi ba bai da lada bai da sunufi. Shi ne abin da wannan babi zai tattauna a kai. Ƙala haddasani Yahya an Malikin an Nafi'in wa Abdullahi ibn Dinarin an Abdullahi Ibn Umar anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salatin laili, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: salatun laili mathna mathna, fa'iza khashiya ahadukum subha salla raka'atan wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Imamu Malik ya karɓo wannan hadisin daga wajen malumansa guda biyu, Nafi'u da Abdullahi ibn Dinarin. Shi ne ce an Nafi'in wa Abdullahi ibn Dinarin, Nafi'u da kuma Abdullahi ibn Dinarin, wakilahuma maula Ibn Umar. Su duka biyun nan duka almajiran Abdullahi dan Umar ne, kuma bayinsa ne ya yanta, da bayi ne sai ya yanta su, da Nafi'u da Abdullahi ibn Dinarin da duk bayan Abdullahi dan Umar ne sai ya yanta su, sai suka zama maulansa. An Abdullahi Ibn Umar, sun karɓo daga malaminsu kuma mai gidansu Abdullahi dan Umar, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce wani mutum ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Az-Zurqani a sharhin Muwaddansa ya ce lam aqib ala ismihi, iya bincike na ban iya gano sunan wannan mai tambayar ba, amma za mu iya fahimtar sahabi ne tunda ya tambayi manzan Allah. Ya ce an da rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an salatin laili, game da sallar dare. Ya tambaye shi ya ake sallar dare ne, raka'a nawa ce? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce masa salatun laili, ita sallar dare, masana masana, raka'a biyu biyu ce, biyu sallama Sai a tashi a ƙara kabbara, a yi wata biyu, a yi sallama. Haka za a yi ta yi, biyu sallama, biyu sallama. Mun fahimta? To biyu sallama, biyu sallama, sau nawa za a yi sallamar? An ƙayyade ko ba a ƙayyade ba? Waɗansu malamai suka ce wancan hadisi na Aisha da muka wuto baya, wanda a ciki take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazidu fi ramadana wala fi gairihi ala ihda asharata raka'a au kama kala, cewa manzon Allah bai wuce raka'a 11 a Ramadan ko ba Ramadana ba. To wasu malamai sai suka ɗauko wannan hadisin, sai suka ce ya ƙayyade wannan hadisin na masna masna kenan, biyu sallama, biyu sallama, biyu sallama, sau biyar za a iya yi, ba za a wuce biyar ba. Sai a yi wuturi da ɗaya raka'a 11 kenan, don ta ce manzan Allah bai wuce raka'a 11 a Ramadan ko ba Ramadan ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, wancan hadisin baya nuna ƙayyadewa, bal wannan hadisin ma yana buɗawa ko raka'a nawa za ka iya yi. Abinda ake cewa dai shine biyu sallama, biyu sallama, biyu sallama. In za ka yi raka'a 20, sallama 10 ya yi. In za ka iya raka'a 40, sallama 20 ya yi. Suka ce ba a ƙayyade ba. Mun fahimta? To kuma wannan a kansa jumhurin malamai suke. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa sallar dare ba a ƙayyade ta ba. Abinda kawai aka ce shine biyu sallama, biyu sallama. Shi ma wannan ɗin suka ce shine galibin aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba haka ba, Aisha ta ba mu labarin yana hada raka'a huɗu ya mun sallama guda. Kaga yana yin wani abu sabanin haka kenan wani lokaci, amma galibin aikinsa a sallar darensa yana yin biyu ya sallama ne, biyu ya sallama. Mun gane? To ya ce fa'iza ka shiya ahadukumus subha, idan ɗayanku ya ji tsoron sallar asuba za ta kubuce masa, yana nan yana wannan sallar daren har za a kabbara sallar asuba a masallaci bai je ya samu ba, to sallah raka'atan wahidatan, sai ya maza maza ya kawo raka'a guda ɗaya tal. Wannan raka'a guda ɗaya tutiru lahu ma qad salla, sai ta zama wutirin abin da ya riga ya sallata a baya. Mun gane? Shine malamai suka ce abin da ya sallata a baya ya zama shafa'i kenan. Abin da ya sallata na ƙarshe raka'a ɗaya ɗin nan shi ake ce ma wutiri. Da haka ya yi wutiri da raka'a biyu biyu sallama, biyu sallama, sai ya wutiri da raka'a ɗaya ta ƙarshe. Wannan kun ga ya nuna cewa ana son wutiri ya zamanto shine ƙarshe. Mutum yana iya yin sallah raka'a biyu biyu ko nawa ya so, wannan duk shafa'i ake ce mata. Sai ya kulle da raka'a ɗaya ta wutiri. Mun gane? Don haka suka ce ita wutiri raka'a ɗaya ce, amma an so kamun a yi ta a gabatar mata da shafa'i ko da raka'a biyu ce. To sannan sai a kawo wutirin. Suna ganin ba a yin wutirin shi kaɗai zikau, kawai mutum ya tashi raka'a ɗaya. Wannan a mazhaban Malikiya kenan, dole sai an haɗa shi da shafa'i. Amma wasu malamai suna ganin ya halatta a yi raka'a ɗaya a matsayin wutiri, tunda wutirin raka'a ɗaya ce, ba lalle ba ne ba dole sai ka yi shafa'i kamun ka yi wutiri. To kaga a cikin wannan hadisin an ba da umarni a yi wutiri kenan, domin ya ce fa'iza ka shiya a hadukumus subha salla raka'atan, umarni ne. Idan ɗaya ku ya ji tsoron asuba za ta kubuce masa, to an ba shi umarnin ya yi raka'a ɗaya ta zama masa wutirinsa. To kun ga wannan umarni ne kenan. Shi ya sanya Imam Malik ya ce babin da zai magana akan umarnin da aka bayar game da yin wutiri. To sai dai wannan umarnin wani irin umarni ne? Umarni ne na wajibi ko na mustahabbanci? Za mu ji a hadisi na gaba. Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'idin an Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban an ibn Muhairizin anna rajulan min Bani Kinanata yud'a al-Mukhdaji sami'a rajulan bisham yukanna Aba Muhammad.
Yaqulu innal witra wajibun. Faqala al-Mukhdaji: faruhtu ila Ubadata ibn Samit fa'atarastu lahu wa huwa raji'un ila al-masjidi, fa akhbartuhu billazi qala Abu Muhammadin, faqala Ubadatu: kadhaba Abu Muhammad, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul: khamsu salawatin katabahunna Allahu azza wa jalla 'ala al-ibad, faman jaa bihinna lam yudayyi minhunna shay'an istikhfafan bihaqqihinna kana lahu inda Allahi ahadun an yudkhilahu aljannata, wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu inda Allahi ahadun, in sha'a azabahu wa in sha'a adkhalahu aljannata. Imamu Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma ya karɓo daga Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban an ibn Muhairizin, shi kuma ya karɓo daga ibn Muhairizin. Ibn Muhairizin ya ce anna rajulan min Bani Kinana, wani mutum wanda ya fito daga kabilar Banu Kinana, yud'a al-Mukhdajiyya, ana ce masa al-Mukhdaji, al-Mukhdashi. Sami'a rajulan bisham, ya ji labarin wani mutum a ƙasar Sham, yukanna Aba Muhammadin, ana masa alkunya da Abu Muhammad, malami ne. Ya ƙuli, yana fatawa, yana cewa innal witra wajibun, witri wajibi ce. Haka yake ba da fatawa, yana karantar da mutanensa shi Abu Muhammad, cewa wajibi ce ita wutiri. Mun fahimta a cewa wutiri wajibi ce, ba Abu Muhammad ne ya fara wannan fatawar ba. Wabihi qala Ibn al-Musayyib, babban malamin na a tabi'ai Sa'id ibn al-Musayyib, ita ce batawarsa. Wa Abu Ubaida ibn Abdullahi ibn Mas'ud, haka Abu Ubaida dan gidan Abdullahi dan Mas'ud, shi ma fatawarsa kenan. Wa Dhahak, da Imamu Dhahak, wannan duka Ibn Abi Shayba ya ruwaito daga wurinsu. Sannan wa akhraja an Mujahid alwitra wajibun wa lam yuktab. To haka dai da yawa daga cikin waɗansu malamai, kamar da na ɗanyi wannan maganar makon da ya wuce, har na ce muku mutanen mazhabar Abu Hanifa su ma suna kallon cewa wuturi wajibi ce. Amma wannan magana ta waɗancan malaman tana da rauni ƙwarai da gaske. Har ma Ibn Albar yana cewa alƙauru bi annal witra sunnatun wa laysa biwajibin yakadu an yakuna ijma'an li shuzuzil khilafi fihi. Ibn Albar yake cewa fatawar cewa wutiri sunna ce ya saura kaɗan ya zama ijma'in malamai, saura kaɗan ya zama ijma'in malamai, saboda fatawar cewa wajibi ce, ya ce fatawa ce shaziya a wajen malamai. Kun fahimta? So to shi sai wannan Abu Muhammad ɗin ya ɗauki waccan fahimta, yana cewa wutiri wajibi ce. To yanzu da wannan mutum al-Makhdaji ya samu wannan labarin, faƙala al-Mukhdaji, sai Mukhdaji ya ce faruhutu ila Ubadata ibn Samit, ya ce sai ya hau abin hawa, bai tsaya ko ina ba sai wurin babban sahabin nan Ubadatu ibn Samit ibn Qaisin al-Ansari al-Khazraji al-Madani. Babban malami ne a cikin sahabbai, mutumin Madina ne. Yana daga cikin annuqaba, waɗannan mutanen wanda suka je suka yi yarjejeniya da manzan Allah cewa ya zo Madina za su taimaka mashi. Kusa akwai delegate na mutanen Madina wanda suka je suka haɗu da manzan Allah Suna invite, suna gayyata shi ya zo Madina ya zauna. To waɗannan mutanen su ake ce ma annuquba. To shi an yi zaman farko, an yi zama na biyu, ana ce mata Lailatul Aqaba. Akwai ta farko, akwai ta biyu. To shi Ubada ibn Samit yana ɗaya daga cikinsu. Sannan kuma albadariyu ne, ya je yaƙin Badar. Ya je yaƙin Badar. An ce ya rasu a wani ƙauye ko wani gari da ake ce Maramla shekara ta 34 bayan hijira. A lokacin yana da shekara 72 a rayuwarsa. Wakila asha ila kilafati Muawiya. Waɗansu malamai kuma suna cewa a Allah mai tsawon rayuwa har ya kawo lokacin kalifancin Sayyidina Muawiya. To sai wannan sahabi, sai wannan mutum ne da ya ji waccan fatawar, sai ya ce bari ya je ya samu Ubada ibn Samit ya tambaye shi, ai shi sahabi ne. Kun gane? To shi ne sai ya ce faruhutu ila Ubada ibn Samit, sai na hau abin hawa na zuwa wajen Ubada ibn Samit. Fa'ata rastu lahu wa huwa raji'un ila al-masjid. Ya nufi gidansa sai ya gamu da shi. Wa huwa raji'un ila al-masjid, yana mai dawowa daga masallaci. Da suka gaisa ya gabatar da kai shi, ya ce fa akhbartuhu billazi qala Abu Muhammad, sai na bashi labarin fatawar da Abu Muhammad yake bayarwa a ƙasar Sham, annal witra wajibin, cewa wuturi wajibi ce. Faƙala Abu Ubada, sai Abu Ubada sahabin na yana buɗe baki sai ya ce kazaba Abu Muhammad, Abu Muhammad ya yi kuskure. Haka Albaji ya ce kazaba a nan ba za ka fassara ta da ƙarya ba, ai yana nufin ya yi wahami, ya yi kuskure. Mun fahimta? Domin suka ce wal kadhibu, ita kalmar al-kadhib a larabci salasata aujuhin, tana da fuskoki guda uku. Ahduha ala wajhi sahwi fi ma khafiya alayhi wala ithma fihi. Wani lokaci takan zo da ta fuskar mantuwa, takan zo da ma'anan mantuwa. Mun gane? Larabawan lokaci alkazib suna amfani da ita akan mantuwa. Wani lokaci kuma takan zo da ma'anar kuskure, wani lokaci takan zo da ma'anarta na ƙarya wanda muka sani. So nan da ya ce kaziba yana nufin na kuskure. Mun gane? Saboda ladabi irin na magana. To da ya ce ya yi kuskure, sai ya kawo hujjar dalilin da ya sanya ya ce ya yi kuskure ɗin. Sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzan Allah da kunnuwa na ya ƙulu yana cewa khamsu salawatin, salloli biyar, katabahunna Allahu azza wa jalla ala alal ibadi, su ne Allah ya wajabta akan bayi. Kaga ba wuturi ciki kenan. Manzo Allah ya ce salloli biyar to su ne Allah ya wajabta mu bayinsa, ba wuturi ciki. Asuba, azhar, la'asar, maghrib, isha, su ne guda biyar ɗin. Wannan kaga ya nuna mana wuturi ba wajibi bace ba. Faman ja'a bihinna, manzo Allah ce duk wanda ya kiyaye sallolin nan guda biyar ya zo da su, lam yudayyi minhunna shay'an, bai toyarta ɗaya daga cikin su ba, istighfafan, dan ya rena ta, istighfafan bi haqqihinna, dan ya rena haƙƙinta, kana lahu inda Allahi ahadun, yana da alƙawari daga wajen Allah, an yudkhilahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna. Wa man lam ya'ti bihinna, wanda bai zo da su ba kuma, falaysa lahu inda Allahi ahadun, bai da irin wannan alƙawarin a wajen Allah. In sha'a azabahu, in Allah ya ga dama zai masa azaba, wa in sha'a dakhalahu aljannata, in kuma ya so yana iya shigar da shi aljanna, bi rahmatihi, da rahmarsa, fadlan, dan falalarsa. Mun fahimta? A wannan gabar ne Az-Zurqani yake cewa wa fihi anna tariku sala la yukaffira. Wannan ya nuna mana cewa Wanda ya bar sallah ba a kafirta shi a fahimtar su waɗannan malaman da wannan hadisin. Domin manzo Allah ya ce kaga wanda ya wulaƙanta ta, in Allah ya ga dama ya shigar da shi aljanna, in ya ga dama kuma ya sanya shi wuta. Suka ce wannan ya nuna cewa ba kafiri ba ne ba, bal huwa tahtal mashi'a bi nassil hadisi. Suka ce shi inda mutum ya mutu bai sallah, to yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah. In Allah ya ga dama ya masa azaba, in Allah ya ga dama ya shigar da shi aljanna. Wannan daga cikin hujjojin malaman da suke cewa tarikus sala ba kahiri ba ne ba. Wanda suke cewa kahiri ne su ma suna dalilansu, ba wannan muke magana ba. To kun ga a wannan hadisin mun fahimci cewa umarnin nan da aka yi na ayi wuturi wani irin umarni ne? Umarni ne na mustahabbanci, ba wajibi ba. Shi ya sanya duk malaman da suka rubuta salloli na farilla ba sa sanya wuturi a ciki. Amma idan an zo rubuta salloli na nafila, to ana sanya wuturi a ciki. Malamai, waɗansu daga cikin malamai suna cewa a cikin salloli na nafila gaba ɗaya, to wuturi ta fi su ƙarfi. Shi ya sanya wani malami daga cikin malamin malikiya yake cewa sallar wuturi sunnatun wajibatun, ko kuma ce sunna ce kal wajibi, kamar ka ce wajibi ce. Da haka suna ganin tana da ƙarfi, amma duk ƙarfinta ba ta kai wajibi ba. Da haka duk wata sallah ta nafila in dai ba ta farilla ba ce ba, to wuturi ta fi ta daraja a wajen Allah. Waɗansu malamai kuma suna ganin a'a, rakatai fajr ta fi wuturi falala. Su haka malamai suke saɓani, amma dai tabbas wuturi tana daga cikin salloli masu matuƙar muhimmanci cikin sallolin nafila. Ana son musulmi ya kula da ita ƙwarai da gaske. Kar mutum ya bari dare ya zo kare ba tare da yayi ta ba, duk da mustahabbi din ce. To mala ya ce wa haddathani an Malikin an Abi Bakrin ibn Umar an Sa'id ibn Yasarin qala kuntu asiru ma Abdullahi Ibn Umar bi tariqi Makkata. Qala Sa'idun falamma khashitu subha nazaltu fa autartu summa adraktuhu fa qala li Abdullahi Ibn Umar aina kunta? Fa qultu lahu khashitu subha fa nazaltu fa autartu. Fa qala Abdullahi alaysa laka fi rasulillahi uswatun? Fa qultu bala wallah. Fa qala inna rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kana yutiru alal ba'ir. Na'am. Wannan hadisin Imamu Malik ya karbo shi daga Abubakar Ibn Umar, shi kuma ya karbo daga Sa'id ibn Yasari. Abubakar Ibn Umar yana daga cikin jikokin Sayyidina Umar. Shi Abubakar ɗin huwa Abubakar Ibn Umar ibn Abdurrahman ibn Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattabi. To shi Umar ibn Sa'id ibn Yasar kala ya ce kuntu asiru ma Abdullahi Ibn Umar. Wata rana ina tafiya tare da Abdullahi dan Umar bi dariqi Makkata, akan hanyar zuwa Makka, akan hanyar zuwa Makka. Ka kila daga Madina suka fito za su Makka. Kala Sa'id, Sa'id ya ce falamma kashitu subha, suna tafiya cikin dare sai ga alamun alfijir zai keto, asuba za ta yi, shi kuma bai yi wuturi ba. Ya ce nazaltu, sai ya sabko da kan abin hawansa, fa'autartu, sai ya yi wuturi. Sun ma'adraktuhu, sai ya bi su. Wannan ya nuna cewa gefe ya goma su sa Abdullahi da Umar suka ci gaba da tafiya, shi sai ya tsaya ya yi wuturinsa. To lokacin da ya cin masu, faƙala li Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi da Umar ya ce mashi aina kunta, yau kai na ka tsaya?
Fa qultu lahu, ya ce sai na ce mashi kashitu subha, na ji tsoron kar gari ya waye. Fa nazaltu fa autartu, sai na sabka na yi wutiri. Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi dan Umar ya ce mashi alaysa laka fi rasulillahi uswatun, kai baka yin koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Fa qultu bala, ya ce a ni ina koyi da manzon Allah, wallahi na rantse da Allah. Fa qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce mashi to ka sani inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yutiru ala alal ba'ir, manzon Allah yana yin wutiri sama raƙuminsa. Kaga kamar yana ce mashi ba sai ka tsaya ka sauka ba, ana tafiya kawai kana wuturinka. Mun gane, bisa raƙuminka. Illa iyaka dai kawai waɗansu malamai suna cewa lokacin da zai kabbara sallar ta wutiri to zai tsaya ya juya da dabba shi ta kalli alƙibla, sai ya ce Allahu akbar. To daga nan sai ya sake ta, ko da ba alƙibla take kallo bai ci gaba da sallah. Yana tafiya ima'i zai yi, in zai ruku'u ya haka, in zai sujada ya sanya ruku'un ya fi haka. Mun gane me wannan hadisi yake nuna mana? Na? Yana nuna muhimmanci, amma alaƙar mu da babin game da umarnin da aka yi na yin wutiri.
Halaccin yin wuturi bisa abin hawa.
Yana nuna haka, amma ina son ka kulla alaƙa da fassarar da tarjamar da shi Imam Malik ya cewa umarni da yin wutiri.
Yana nuna
Yawwa, ya nuna ba wajibi dan ba a sallar wajibi saman dabba. In sallar azhar ce dole sai an tsaya. Yawwa, to yin ta da aka yi saman raƙumi manzon Allah ya nuna mi? Ya nuna mustahabbi ce ba wajibi ba ce ba. Da aka umarnin da aka ce an yi a wutiri umarni ne na mustahabbanci. To kuma malamai almu'asiruna, malamai na zamani wanda sun ga wannan zamanin, sun ga jirgi, sun ga mota, suka ce har yanzu ana iya yin wutiri a saman mota ko a saman jirgi. A saman mota ana tafiya kana wutiri, kana zaune bisa ɗinka ka ce Allahu akbar kana wutiri har ka gama kai sallama, ya halatta. Motan nan ko da ba gabas take fuskanta ba, ko ina take kallo, ya halatta kai, kamar yadda ya halatta ya sama raƙumi ɗin can. Sallar farilla ce suka yi saɓani, amma ko ita waɗansu malamai suna ganin in dai ba za a tsaya ba a wannan tafiyar har lokacin sallar azhar ya fita ya ƙare, to ya halatta har ita ka yi don kar wannan lokacin ya fita. Kai ne za ka tashi daga Katsina misali cikin jirgi za ka tafi Makka ko Madina, lokacin da za ku tashi na alfijir bai keto ba, kaga ba za ka yi sallah asuba ba. Lokacin da za ku sauka can, tunda suna gabanmu da awa 2, da rana tsaka za ku sauka, to ka je da rana tsaka kana asuba a Makka? To kaga sai malamai suka ce sai ka yi a cikin jirgin. To kana cikin jirgi ya za a kallo alƙibla? Aka ga ba ta kalluwa, tunda alƙibla ma kuma yana ta ƙasa. To amma a hakan a zaune sai ka yi sallarka. Mun gane? To ka ganin ta farilla ce, to balle kuma ta nafila. Da aka babu laifi ana iya wuturi a saman abin hawa idan mutum yana cikin halin tafiya. Amma wanda zai wuturin nan sai wanda yake matafi, almusafir, ba cikin gari ba. Daga nan za ka je waccan unguwar bisa mashin ka ce bari yi wuturi da ka bari ka je gida ka yi wuturinka. Sai matafi wanda yake matafi daga wani gari ne za a yi wani gari, to shine zai yi haka. Ala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'idin an Sa'id ibn al-Musayyib annahu qala kana Abubakar as-Siddiq idza arada an ya'tiya firashahu aw tara.
Wa kana Umar ibn al-Khattab yutiru akiral layli. Qala Sa'id ibn al-Musayyib: fa amma ana fa idza ji'tu firashi awtartu. Kaga dan Allah ake abubuwa. Imam Malik ya karbo daga Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id ya karbo daga malaminsa Sa'id ibn al-Musayyib. Ana cewa Musayyab, ana cewa Musayyif, ana rubuta da fata, ana rubuta da kasara. Babban malami ne a cikin tabi'ai. Waɗansu malamai ma suna ganin shine afdalu tabi'ina, suna ganin cikin tabi'ai kakan babu kamar sa. Ya ga sahabbai da yawa, ya yi karatu wurinsu da yawa. Sirikin sayyidina Abu Huraira ne, ya aure da sayyidina Abu Huraira. To Sa'id ibn Musayyib annahu qala, ya ce kana Abubakar as-Siddiq idza arada an ya'ti firashahu autara. Yace yake cewa sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, idan zai kwanta, idan yana nufin hawa shimfidarsa don yi bacci, to autara yakan yi wutiri. Kaga farkon dare kenan yake wutiri. Mun gane? Da ya je kwanciya bacci kawai sai ya alwala sai ya wuturinsa. In ya kwanta bai tashi sai asuba. Saboda me? Saboda wutiri ba wajibi bace ba a yi ta tsakar dare. In ka yi ta farkon dare ya yi, sai dai an fi son a yi ta ƙarshen dare ɗin nan ne. So mutumin da ya san bai iya tashi tsakar dare ya yi wutiri, ya yi abinsa farkon dare. Ana gama sallar isha'i ko ma gefe guda kawo wuturinka ka dai yi. Karka ce barin bari ƙarfe 2 na tashi, kuma ka je ka kasa tashi ƙarfe 2, ko kuma kai baya ba zani, ka tashi ƙarfe 3 kai ta wutiri, ka koma bacci kuma ka kasa tashi kai asuba. Kaga ya yi ba ba da baccin kai ka samu asuba cikin jam'i. So da Allah ya ce mana fattaqullaha mastada'atu, ku ji tsoron Allah bakin gwargwadon iyawarku, shine wannan. Sai na Abubakar kaga dai imani da tsoron Allah duk duniya ba kamar shi bayan manzan Allah, amma yana wuturinsa farkon dare. To kai yan kaya farkon dare sai mi? Kaga ba wani abu ba ne ba. Sai da Ibn sai ya ce yana wuturi farkon dare. Wa kana Umar ibn al-Khattab, shi kuma Sayyidina Umar dan Khattabi, yutiru akiran layli, shi kuma yana kai ta ƙarshen dare. Shi kuma ƙarshen dare yake, yana tashi ƙarshen dare sai ya kawo wuturinsa. Qala Sa'id ibn al-Musayyib, sai Sa'id ibn al-Musayyib ya ce fa amma ana, amma kun gani, fa idza ji'tu firashi autartu, da na je shimfiɗa ta nake wuturi. Kenan da aikin Umar da na Abubakar wanne ya ɗauka? Irin na Abubakar yake. To kai ma yanzu ka ɗauki ɗaya cikin biyun nan, amma kar a ce cikin biyun nan baka ɗauki ko ɗaya ba. Mun gane? In za ka iya tashi ƙarshen dare ka tashi, in ba ka iya tashi sai ka yi abinka farkon dare, shi kenan sai ka yi tayi. Wannan sai yake nuna mana lokacin sallar wutiri yana farawa ne farkon dare bayan sallar isha'i zuwa ƙarshen dare kafin alfijir ya keto. Shi ne lokacinta. Duk lokacin da ka yi ta a cikin wannan lokacin ta yi. Yanzu ba za ka yi wutiri ba don lokacin isha'i bai shigo ba, ko kuma in ya shigo to ba za ka yi wutiri ba sai bayan kayan sallar isha'i. Shi ya sanya idan an haɗa ruwa, in an haɗa sallah saboda ruwa aka kayan sallar isha'i, to a lokacin ba za ka ce bari in tashi in kawo wutiri ba, saboda lokacinta bai shigo ba. Da haka ita lokacinta yana shigowa bayan shafaƙi ya ɓace, sannan kai kayi sallar isha'i. Amma baka sallar isha'i ta ranar nan ba, ba za ka fara yin wutiri ba. Mun gane? Allah ya shirya da mu. So kun ga magabata su ba sa faɗa da junansu, ba su zagin juna dan an samu saɓanin fahimta. Yanzu Abubakar farkon dare yake, Umar yana ƙarshen dare.
Shikenan, kowa ya ce ya riƙe fahimtarsa, ya riƙe ƙoƙarinsa wanda zai iya yi. Hadisin baya wani malami ya ce wajibi ne ai ko wani da ya ji sai ya ce bari ya tafi wajen malamai ya tambaya, sai tafi wurin sahabi ya tambaye shi, ya ce a yayi kuskure, kaji abin da yake daidai. Daga nan kaji ya koma ya daga mu wancan magana, sai ya je ya ta aiki. To amma yanzu saboda ƙarancin adabul iktilaf, manyan malamai ba za mu ce ba sallar dubban saɓani ba, sai dai mu ce saboda talaɓaɓiyar shedan da ya ja su, sai ga manyan malamai suna majunin su raddi akan mas'alar da bata kai ta kawowa ko ta waya za su iya warware ta. Ka buga mashi algawa ta malam, na ji an ce ka ce kaza, eh ka ji dalilai na, amma malam ina ganin ga dalilai, sai su warware ta a nan. Ba sai wani ya zo ya hau mun bari ba ya ce malam wani ya ce kaza, ya ce kaza, ba daidai ba ne ba. Kamar yadda na yi magana wancan lokacin, abin kunya ne wai har a ce za a zo a yi muƙabala. Kai ka taɓa jin sahabbai sun yi wata muƙabala kan wata matsala ta fiƙu? Muƙabala ni ina cewa ana yanta da musulmi da wanda ba musulmi ba ne ba don ya shigo musulunci, ko da musulmi da wanda yake kan wata aƙida wadda take ba daidai ba, amma ni ina aƙida Ahlus sunna, kai ma kana aƙida Ahlus sunna, to bi haɗa muƙabala? Bai dace ba. So abin sai ya koma wani abin me za a kira shi? Ai kun ga videos ɗinsu ko su malaman Jos ɗin nan haka suka je, an ce wajen malami 50 ya je Bauchi. Kuma ita muƙabala ai ba haka ake yin ta ba, ana yin ta ne don me? Na a fahimci juna. To yadda aka tsara ta ba da za a fahimci juna, sai dai a ƙara faɗa. Ka ɗauko malami 50, wannan ya zo daga Lagos, wannan ya je daga Kaduna, wannan ya je daga kaza, wai dukkan wai ana riƙe hannu a sallah ko suke ake, wanda ko daga Makka ya zo duk ya hida abin da zai hidi, bai iya kawo hujjar wanda ta ce a daga hannu, a riƙe hannu a sallah. Ya zai da ita tunda an riga an rubuta ta? Shi ma wanda yake cewa a riƙen ya zo duk littafin da zai buɗa ya karanta bai iya goge inda suka ce ana iya sakin hannu a sallah. To tunda kai ba kai ka rubuta ba, ni ma ba ni na rubuta ba, me na muƙabala? To muƙabala ce za a yi wadda ba da za a, don kowa zai iya buɗe littafi ya ce ga abin da aka ce a. To ta ina za a kama wani abin ga a ce ya yi kuskure? To wannan abin bai dace ba wallahi. Ya kamata malamai, ina nufin manyan malamai, Allah su tsoron Allah, su rage maganganu. Ba komi ba ne malami zai tsaya ya magana akai. Akwai abin da bai kamata a ce malami ya yi magana akan shi ba. Amma yanzu fada tsakanin malamai ya koma a social media, sannan ga almajiransu wanda suke ƙara hura wutar abin, su ta zuzuta abin na wannan malamin su dora, shi ma na wannan malamin su dora. Ka zo ka yi karatu ka ce manzan Allah yana riƙe hannu a sallah, ba shi kenan ba. Ka karanta hadisanka, wancan ya je ya karatu ya ce ba a riƙe hannu a sallah, ya za ka yi da shi? Eh, ba yadda za ka yi da shi. Kuma duk abin da suke magana a kai matsaloli ne na furu'a. Ba yanzu na aka ce ba wanda bai sallar ba in Allah ya ga dama sai ya sanya shi aljanna ba. Shi ba wai riƙe hannun ba, sallar ma gaba ɗaya bai yi. To Allah sauƙi. Abin ba daɗi wallahi. Duk wanda yake da damuwa abin zai dinga jin ba daɗi. Kuna kallo yanzu hayan dariƙa fa magana suka gaya mana wannan shekarar, ko ba ku ji abin da suke cewa ba? Sun ce sun yi maulidi lafiya lau, ba wanda ya matsa musu, saboda hada ya barke tsakanin ahalin sunna. Yanzu ba ta maulidi suke ba, ta riƙe hannu suke ko ta suke hannu. Haka waɗansu malaman suka faɗa. Na?
Ɗan rigima ne da ɗan rigima.
Magabata suna yin saɓani, amma in sun yi saɓani ba sa yin haka. Yanzu Imamu Malik ba yana da fatoyi ba wanda su ne galibi ake jingina ba a ce mazhabar shi ba. Shi Imamu Shafi'i wajen waye karatu ba wajen Imam Malik ya karatu ba, amma da ya fahimci waɗansu abubuwa saɓanin da Imam Malik, shi ba sai je ya ba da fatoyi saɓanin na Maliku. An yi haɗa.
Ba ya faɗa ba. To Allah ya shirya da mu. So don haka ya ce masa Sayyidina Abubakar ga yadda yake, Sayyidina Umar ga yadda yake, shi kuma ya faɗi yadda yake. Ya ce fa'amma ana, amma ni, yana nufin shi Sa'id ibn Musayyib, fa idza ji'tu firashi aw tartu, in naje kwanciya nake yin wuturi na. In ya je kwanciya sai ya wuturinsa, shikenan ya gama. Ya kwanta, sai kuma asuba ta yi tashi ta yi sallah asuba. Da haka kamar yadda na ce, kowa ya ƙoƙari ya dinga yin wuturin nan. Akwai ma waɗanda sai na Abu Huraira shi bayan ma yana yin ta farkon dare kuma ɗaya yake da an gama sallar isha ya kawai zai koma sai ya kawo raka ɗaya ta wuturi, shikenan sai ya tafiyarsa. Na? Ba ya rigima da shi wato to zai rigima da shi? Allah ya sauke. Akwai wani littafi da Dan Fodiyo ya rubuta, Shehu Dan Fodiyo, Usman bin Fodi, ya sa ma littafin suna a Hidayatul Dullabi ila Tariqis Sawab, inda cike kawo waɗansu nukat guda 10. To wannan ɗan littafin na Dan Fodiyo shi kaɗai da malamai za su karanta shi kuma su yi aiki da abin da ke cikin shi, da ba wata hayaniyar da za a yi ta yi. Ƙala wa haddasani an Malikin annahu balagahu anna rajulan sa'ala Abdullahi Ibn Umar anil witr awajibun huwa, faqala Abdullahi Ibn Umar qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa awtara almuslimuna, faja'ala ar-rajulu yuraddidu alayhi wa Abdullahi Ibn Umar yaqul awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa awtara almuslimuna. Imam Malik ya ce labari ya zo masa anna rajulan, cewa wani mutum, sa'ala Abdullahi Ibn Umar anil witri, ya tambayi Abdullahi dan Umar game da wutiri, a wajibin huwa, shin wajibi ne? Faƙala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce kai, kad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya yi wutiri, wa autara muslimuna, haka musulmai ma sun yi wutiri. Kawai haka ya ce mashi. Faja'ala ar-rajulu yuraddidu alaihi, sai wannan mutum yana ta dawowa wajen Abdullahi dan Umar. Wa Abdullahi Ibn Umar ya kul, duk lokacin da ya dawo abinda yake ce mashi, autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa autara almuslimuna, manzo Allah yayi, musulmai sun yi. Kaga bai fito ya ce mashi wajibi ne ko mustahabbi ba, haka ya dinga gaya masa. To waɗansu malamai kamar Ibnu Abdulbar Annumari, shi Ibnu Abdulbar Annumari inda za a karanta littafin Muwadda dole sai ka, inda za ka karanta sharhi ko waɗansu fassarori wanda aka yi Muwadda, to dole sai ka ji ana ambatan shi, saboda shi ne malamin da Allah ya mabaiwa yi wa littafin Muwadda sharhi mai sunan sharhi har guda biyu daban-daban, kuma kowanne har yau a duniya ba a samu kamar sa ba. Yayi na farko at-tamhid lima fil Muwadda, sannan ya zo ya al-istizkar, ko al-istizkar din da kaga Muwaddar da ke hannunka sai da ya mata wajen mujalladi 19 ko wani abu kamar haka nan. Shi tamhid din ma mujalladan ina ji sun fi yawa, littafi guda ne amma ya mai shari haka. To duk wanda za ka samu bayansa ya zo ya Muwadda sharhi, to za ga daga cike yana tsakuro maganganun Ibn Albar mafi yawancin lokaci. Shi yasa Az-Zurqani da ya zo daga baya-baya ya ma Muwadda sharhi, galibi copy and paste ne daga maganganun Ibn Albar. To shi Ibn Albar Annumari ya yi magana, me yasa Abdullahi dan Umar Bai fito ya gaya ma mutunan nan shin wajibi ce ko sunna bace ba. Kashe Ibn Umar in qala wajibun yadhunnu sa'il wujubil fara'id, wa in qala ghairu wajibin yatahawanu bihi wa yatruku. Ibn Albar ya ce abin da ya sanya ya ce mashi manzan Allah ya musulmai suna yi, ya fahimci mutunan ne in ya bashi fatawa ɗayan biyu to matsala za a samu da mutunan. Idan ya ce mashi wajibi ce, to zai ɗauke ta wajibi kamar yadda sallah azhar take wajibi, alhali kuma ba wajibi bace ba ita. Idan kuma ya ce mai kai ba wajibi bace ba, sunna ce ko mustahabbi, yana ganin kamar mutumin ba zai yi ban aka ce masa haka. Kun gane? Kamar ba zai yi ba. To a matsayinsa na malami mai da'awa ya fahimci mutumin a haka sai ya dinga ce masa haka. Kaga bai ce mai wajibi ba, bai ce mai mustahabbi ba. Kai manzan Allah ya yi musulmai duk suna yi, to shi ma musulmi ne zai yi mi zai yi kenan. Amma da an kuskura an ce mai ba wajibi ba ce ba, bai yi. Akwai irin waɗannan mutanen. Wani fa da ya zo wajen manzan Allah ya ce wai sallah nawa ce? Manzan Allah ya ce mashi biyar ce. Ya ce bayan ita ba wata? Ya ce su kenan. Azumi guda nawa ne? Ya ce na Ramadan ne kadai. Bayan shi ba wani na wajibi? Babu. Kawai sai miƙe ya ce to na rantse da Allah su kaɗai zan yi, ban ƙara ko guda ɗaya a ci. Kawai juya ya tafiye shi. Sallah biyar dai ce Allah ya ɗora ko ya ce wallahi bai ƙara ko ƙura da haka shi bai shafa'i da wuturi, bai raka'ata, bai wata sallar nafila. Biyar ɗin nan kawai ita ya tsare. Idan Ramadan ya zo ya azumi, bai ƙara azumi sai wani Ramadanin ya zago. Ba ruwan shi da sitti Shawwal, ba ruwan shi da azumin Arfa, ba ruwan shi da Ashura da Tasuwa, duk bai yi sai Ramadan kawai. Kuma da ya tafi manzan Allah ya ce to kun ga wannan mutumin in dai ya tsaya da gaske kan abin da ya faɗa ɗan aljanna ne. To kaga wani aka ce mashi ba wajibi bace ba, wala bai yi. Yo a yanzu ma wani yanzu nan sallolin nan na farilla ai yana yin su ne dan wajibai ne. Yau da zai samu wata fatawa an ce sallar isha ba wajibi bace ba, wallahi jingi da ta zai. To kaga haka mutane suke. To Abdullahi dan Umar ya ji tsoron haka, kar ya ce mutunan nan wajibi ce ya ce ya dinga ba da fatawa ya ce sallolin wajibai guda shidda ne. Kar a ce masa ba wajibi bace ba ya ƙi. Shi kuma Abdullahi dan Umar yana son ya ɗan riƙa yi. To shi yasa sai ya ce masa manzon Allah ya yi, musulmai ma suna yi. Kun ga hikima irin ta magabata ko? Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Aishata zawjan nabi sallallahu alaihi wasallama kanat taqulu man kashiya an yanama hatta yusbiha falyutir qabla an yanama, wa man raja'a an yastayqiza akhiral layli falyu'akhir witrahu. Imam Maliku ya ce labari ya zo masa cewa Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kanat taqulu, tana cewa man kashiya an yanama hatta yusbiha, wanda yake jin tsoron man kashiya an yanama hatta yusbiha falyutir qabla an yanama, wanda yake jin tsoron in ya kama bacci ba zai tashi ba har asuba ta yi. Aisha ta ce to ya wuturinsa farkon dare kamin ya bacci. Wa man raja an yastaqi, da wanda yake kwadai yana sa ran in Allah ya da zai tayi tsakar dare, ta ce falyu'akhir witrahu, ya jinkirta wuturinsa. Kaga kenan ana yin ta farkon dare, ana yin ta ƙarshen dare, amma wanne aka so a yi ta ƙarshen dare? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir, hadisin Muslim, yana cewa ij'alu akira menene akiran layli, akira salatikum bil layli witra, ce ku sanya sallar ku ta ƙarshe da daddare ta zama mi, ta zama wutiri. Haka manzan Allah yake cewa shi da kanshi. Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in annahu qala kuntu ma Abdullahi Ibn Umar bi Makkata was sama'u mugimatun, fakashiya Abdullahi subha fa awtara bi wahidatin, thumma kashafa al-gaimu fara'a anna alayhi laylan fashaffa'a bi wahidatin, thumma salla ba'da dhalika rak'ataini rak'ataini, falamma khashiya subha Autara bi wahidatin. Imamu Malik ya ce ya samo daga Nafi'u annahu qala, Nafi'u ya ce kuntu ma Abdullahi Ibn Umar, wata rana ina tare da Abdullahi dan Umar bi Makkata, a Makka, wasama'u mugimatun, a lokacin sararin samaniya akwai hadari ya rufe sama, da haka ba a iya ganin taurari ko wani alama wadda za ta nuna lokaci. To da ya ga haka, faka shi a Abdullahi subha, sai Abdullahi da Umar ya tsoron kar asuba ta yi fa autara bi wahidatin, sai yi shafa'i da raka'a ɗaya. Mun gane? Sai raka'a ɗaya shine fa autara bi wahidatin. Thumman kashafa al-gaim, zuwa can sai hadarin nan ya buɗe. Fara anna alaihi laylan, sai ga akwai sauran lokaci. To yanzu ya zai da wannan wuturi da yi, kuma an ce a sa wuturi sallar ƙarshe a dare, shi kuma yana son ya ƙara nafila. Sai ya ce fashafa bi wahidatin, fashafa bi wahidatin, sai ya ci ko raka'a ɗaya. Ɗayan nan da ya kawo sai ya haɗa ta da waccan ɗayan ta ɗazun, ta zama raka'a nawa kenan? Ta zama raka'a biyu. Sai mai da ta matsayin raka'a biyu. Sun masalla ba da zalika raka'ataini raka'ataini, sai ya ƙara salloli raka'a biyu raka'a biyu gwargwadon abin da ya so. Falan ma kashiyar subuha autara bi wahidatin, da ya ji tsoron asuba za ta yi, sai wuturi da sai ya sake wuturi guda ɗaya. Kun fahimci aikinsa? Gashi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la witrani fi lailatin, ba wuturi biyu a dare. Wannan fatuwar ta Abdullahi dan Umar haka shi ya abin ganinta, amma da yawan malamai suna ganin ba haka ya kamata a ce an yi ba. Idan mutum ya yi wuturi sai ya samu damar da zai ƙara yin sallolin nafila bayan wuturi ɗin nan, duk da manzan Allah ya ce a sa wuturi ta zama raka'a ƙarshe, to suka ce wannan alal istihbabi ne, mustahabbi ne. Idan mutum ya samu wata dama wadda zai iya ƙara sallolin nafila, ya samu ya ƙara, amma wuturin shi tana nan, ba zai sake taɓa ta ba, zai sake wuturi ba. Kun fahimta? To wannan shine abin da mafi yawan malamai suka ce. Amma shi na Abdullahi dan Umar sai ya kawo mu wuturin nan raka'a ɗaya, sai ya maida su shafa'i. Idan malamai suka tafi akan abu, za a ga suna ƙoƙarin kare wannan abu. To ƙoƙarin kare shi ɗin wani lokaci ma sai ka ji sun faɗi abin da ƙila yana ma iya baka dariya, ko kuma kai mamakin yadda tunanin malamin ma ya kai ga haka. Yanzu wannan raka'a gudan da ya yi, aka ce ya ƙaro guda ya haɗa, sai wani malami da ake ce ma Albaji ya mamu wadda sharhi shi ba, sai ya ce yuhtamala annahu lam yusallim min alwahida fa shaffaha bi ukhra ala ra'ayi man qala la yahtaju fi niyyati awwal salati ila i'tibari adadin raka'at wala i'tibari witran wala shaf wa yutamalu annahu sallama. Sai ya ce raka'a ɗayan nan da Abdullahi dan Umar yayi, ya ce abin da za mu ɗauka shine bai yi sallama ba. Ko gane, ya yi raka ɗaya bai yi sallama ba, yana zaune sai ya ga alamun gari ya yaye, akwai sauran dare, sai tashi ya kawo raka ɗaya sai ya sallama. To amma to da bai yi sallama ba, zaman me ya zauna yana yi? Me ya zauna yana yi? To waɗansu malamai suna ganin haka, mutum wannan wuturi ɗin sai ya kawo mata raka'a guda, ya mayar da ita shafa'i kenan, sai ya sallaci abin da zai sallata, sai ya sake kullewa da wuturi. To amma kamar yadda na ce, wannan ya saba saboda wancan hadisi na la witirani fi lailatin, ba a wuturi biyu a dare guda. Kaga shi wannan ayayi wuturi biyu kenan. Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in, shine ko? A ba shi ba ne ba ko?
قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله ابن عمر كان يسلم بين الركعتين والركعة في الوتر حتى يأمر ببعض حاجته. Imam Malik ya samo daga Nafi'u. Nafi'u yake cewa Abdullahi dan Umar kana yusallimu bayna raka'ataini, yana yin sallama in ya ka tsakanin raka'a biyu, war raka'ati fil wutri, da raka'a ɗayansa ta wutiri. In za a yi shafa'i da wutiri yana sallama ko? In an yi shafa'i ɗin nan sai a yi sallama, sai a tashi a kawo wutiri. To na fi ce Abdullahi dan Umar ma haka yake, in ya yi shafa'i raka'a biyu yakan yi sallama hatta ya amura bi ba'd hajati, har ma wani lokaci in ya yi sallamar kamin ya tashi ya kabbara wutirin yana dan sanya aiki, yana sa yaran shi su masa wani aiki akan wata buƙata tashi, cewa ne yi min kaza. Mun gane? So kaga ba wajibi ba ne ba sai an jona su, ana iya raba su, mutum ya magana ko ya wani aiki, amma dai ba a san rabawar ta yi tsawo, ba a san rabawar ta yi tsawo kamar yadda malamai suke cewa. Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin anna Sa'ad ibn Abi Waqas kana yutiru ba'da al-atmati bi wahida. An karbo daga Maliku, ya karbo daga Ibn Shihab, anna Sa'ad ibn Abi Waqas, ya ce Sa'ad ibn Abi Waqas ahadul ashara al-mubashirin bil janna ko, kana yutiru ba'da al-atma, yana yin wutiri bayan sallar isha'i bi wahidatin, da raka'a ɗaya tal. In ya isha'i sai tashi ya kawo raka'a ɗaya, Sa'ad ibn Abi Waqas. Wa kaza sahha an Uthman wa Muawiya wa Saubana ibn Abbas. Haka ya inganta daga Sayyidina Usman da Sayyidina Muawiya cewa duk suna yin raka'a ɗaiɗai a matsayin wutiri kawai. Qala Maliku walaysa ala hadha al-amalu indana walakin adna al-witri salasu. Imamu Malik ya ce to mu dai ba haka muka ga ana aikatawa a garinmu ba. Mun gane? Inda na aibil Madinati. Ya ce walakin mu a garinmu adnal witiri, mafi ƙarancin wutiri, salasun shine raka uku. Raka uku. Raka biyu ta zama shafa'i, sai ɗaya ta zama mi? Ta zama wutiri. Da haka su a Malikiya yukrahu al-iktisaru ala al-wahida, suna ganin makaruhi ne mutum ya raka'a ɗaya allati hiya al-witri, wanda ita ce wutiri, duna an yusalli qablaha ash-shaf, kafin yayi shafa'i. Wa hadha ala al-mazhabi wa in kana khilafu zahir al-muwadda. Duk da kuma wannan din ya saba mazahirin Muwadda ko, tun daga hadisi can ya kawo baya, da kuma waɗansu hadisai don wanda suka zo suka ce ana iya wutiri da raka'a biyar da raka'a uku ɗin. Qala wa haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Dinarin anna Abdullahi Ibn Umar kana yaqulu salatul maghribi witru salatin nahar. Maliku ya karbo daga Abdullahi ibn Dinarin cewa Abdullahi dan Umar yana cewa sallan maghrib ita ce wutirin sallolin rana. Sallan maghrib kamar matsayin wutiri take a sallolin rana, ita kuma wutiri kamar matsayin wutiri ce ga sallolin dare. Haka Abdullahi dan Umar yake faɗa. Qala Maliku, Imam Malik ya ce man autara awwalal layli thumma nama thumma qama fa badalahu an yusalliya falyusalli mathna mathna fa huwa ahabbu ma sami'tu ilayya. Imam Maliku ya ce man autara awwalal layli, wanda ya wutirin sa farkon dare, summa nama sai ya kwanta ya bacci, summa qama sai ya tashi, fa badalahu an yusalliya, sai ya ga yana da damar da zai iya ƙara sallah kuma ya yi wutiri, sai ya ce falyusalli mathna mathna, ya sallar shi raka'a biyu biyu sallama biyu sallama biyu sallama.
Biyu sallama, biyu sallama. Sai ya ce fa huwa ahabbu ma sami'tu ilayya. Wannan kuma shine mafi soyuwar abin da na ji wanda ya zo mani. Mun gane? Malamai suka ce kamar yana ishara ne ga wancan hadisi da yake cewa la witirani fi lailatin, ba a wutiri biyu a dare guda. Da haka shi yana ganin idan mutum ya yi wuturi sai ya tashi ya ga dama zai iya sallah, kawai raka a bibiyun shi ya sallama shi kenan, ba sai ya sake wuturi ba. Mun gane? To wannan shine fahimtar Imam Malik akan sake wuturi a dare. Allah ya sa mu dace. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi wuturi bayan alfijir ya ke. To a kira sallah. Anan za mu dakata, da yardar Ubangiji za mu ci gaba mako mai zuwa idan Allah ya ta'ala ya nuna mana lokacin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi ya fi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Mu ƙara yin addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah ta'ala ya ƙara taimaka ma mutanen Falasɗinu da Gaza. Allah ya ba su nasara akan waɗannan makiya abokan faɗansu ƙasar Isra'ila. Allah kuma mai iko ne akan haka. Kuma alhamdulillahi, addu'o'in da bayan Allah suka yi ta yi na Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara, kusan muna iya cewa Allah ta'ala ya taimake su ɗin kuma ya ba su nasara. Waɗannan addu'o'i Allah ta'ala ya karɓe su. Tun daga ranar 7 ga wata Oktoba, lokacin da aka fara yaƙin, har zuwa lokacin da aka sanya yarjejeniya ta tsakaita wuta a ranar Juma'an nan da ta wuce. To idan ka kalli abubuwan da suka faru a wajen yaƙin, to kana iya cewa Falasɗinawa ko 'yan uwa musulmai na Hamas su ne suka samu galaba, su ne suka samu nasara. Domin shi yaƙi ana gane nasarar shi ne ta hanyar biyan buƙatunka. Duk wanda zai tafi yaƙi, to ya tana da waɗansu buƙatu wanda take so ta cimmawa a wannan yaƙin. To idan ta cimma waɗannan buƙatun nata, shikenan ta samu nasara, ko da an kashe mata mutane da yawa. To wannan shi ake kallo a matsayin cin nasarar yaƙi. To idan muka kalli manufofin Isra'ila a wannan yaƙin, ba wanda ta cimmawa. Manufofin da ta sa ta fito yaƙin, a abin da suke faɗa, ba manufar da ta cimmawa. A gefe guda yan kalli Hamas, manufofinsu na yaƙi su kuma sun cin musu. To kaga su a suka yi nasara kenan, su suka yi nasara. Idan mun kalli abin da ya haifar da yaƙin, a kun san ranar 7 ga wata 'yan Hamas suka shirya wani mummunan hari, wanda shi kan shi wannan harin har gobe duniya tana mamakin ya aka yi aka yi shi. Domin ba ka da boda mai matakai na tsaro mafi tsanani kamar bodar Isra'ila da Falasɗin. Boda ce wadda an ɗaukar mata matakai na tsaro ba su ƙarfi, ta yadda ana ganin cewa bai yiwuwa ma wani ya tsallaka daga ɓangaren Falasɗinu ya shiga ɓangaren Isra'ila ba tare da Isra'ila ta sani ba. Kai ƙarewar dai wannan kyamarori, har underground kyamarori aka saka, ta yadda koda wani zai haƙa rami ya bi ta ƙarƙashin ƙasa za a iya hango shi, komin girman abin komin ƙanƙantar shi. Ana cewa koda kiyashi ne zai kurosin wannan bodai, Isra'ila za ta gan shi. To amma da wannan matakan na tsaro, ranar 7 ga watan Oktoba ɗin nan, 'yan Hamas suka ambaliya suka shiga ƙasar Isra'ila. Duk waɗannan jami'an tsaro da waɗannan na'urori duk ba su gani ba.
To kaga ya taimakon Allah ne wannan. Da suka shiga suka yi ta kamo mutane da 'yan ƙasar waje da 'yan ƙasar Isra'ila ɗin. Aka yi sa'a dama daidai lokacin ana wani biki na bushasha. Ta suka kawo mutane, suka kawo mutane da yawa har da sojojin Isra'ila ɗin. Sai suka shigo da su Falasɗin, suka zo suka ɓoɓɓoye su. Da Isra'ila ta fahimci an yi haka, sai suka ce to za su ta yaƙi. Babban manufarsu ta fitowa yaƙin shi ne su karya ƙungiyar Hamas, domin Hamas ta fito ta ce ita ta yi wannan abu. To sai suka ce za su yi yaƙi, in ta kama za a shiga har cikin Falasɗinu, sai sun kari duk inda waɗannan Hamas yake da waɗansu makamansu, za su bi su lalata su yadda zai zamanto ba sauran Hamas a bayan ƙasa, sun gama da ita. Kaga manufa ta farko kenan. Manufarsu ta biyu, suka ce waɗannan mutane da aka kama aka shiga da su, za su amso su ba tare da wani sharaɗi ba. Duk inda aka kai su za su bi su kwato mutanensu da ransu, kuma ba tare da an sa musu wani sharaɗi ba, tsallaka da su su maida su gidajensu. Kaga manufa ta biyu kenan. A manufarsu ta uku, wanda waɗansu duk da dai wannan ba su fito sun bayyana ba, amma dai ana ganin kamar akwai alamun su suke ma gaba ɗaya su kore mutanen Falasɗin daga yankin Gaza. To waɗannan su ne manyan jigon a dalilan da ya sanya Isra'ila ta ɗora wannan yaƙin. To sai aka fara yaƙi. Dama can kullum zaluncin da suke yi, ba su yadda su haɗu da 'yan Hamas, sai dai su biyo talakawa, civilians a cikin unguwanni suna kashewa. Shi yasa suka dinga ruwan bom, amma ba inda suke kai hari daga makarantu sai wuraren ibada, sai wurin 'yan gudun hijira, har asibitoci dai ba su bari ba. Amma ina mutanen Hamas, ina sun ƙi zuwa inda suke. Sunan suka ta kashe innocent mutane bayan Allah. To manufa ta farko ta ganin sun karya Hamas, kaga wannan yanzu ba su cimma burinta ba, don har yanzu Hamas tana nan kuma tana da ƙarfinta. Ba su ba gado inda suke ba, ba san inda makaman suke ba. Har wannan asibitin Ashifa da suka shiga, ai cewa suka yi sun gano, intelligence report ya nuna musu cewa daga nan ciki Hamas take harba musu makamai. Suka shiga asibitin, ba inda ba su duba ba Hamas, ba alama Hamas a wurin. To kaga cewa su karya Hamas nan sun samu feluwa, ba su karya Hamas ba, har yanzu Hamas tana nan da ƙarfinta. Kaga wannan manufar ba a cin mata ba. Manufarsu ta biyu